أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan wannan maudu'in namu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi din. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa wannan muhalli naku lafiya.
To barka ka da malam, barka ka.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata a cikin shi wannan maudu'i namu na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai, su malam suna yi mana magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin shi. Insha Allah su malam za su yi ɗora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم، أسعد الله أيامكم ولياليكم وتقبل أعمالكم. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna gamgana akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Ahzab,
Na'am.
wanda mun tsaya daidai gaba ɗin da muke bayyana cewa ra'ayi salimi a makarantar mu, ba kuma iya mabiya makaranta Ahlul Baita alaihi salam, har da wani ba'ali na malaman sunna sun tafi akan cewa wanda ya ba da shawarar a gina wannan rami ɗin na Khandaq ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ne.
Na'am.
Illa shi Salmanu ya zo ya ƙarfafa wannan mahangar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana da surar da masu sauran al'umman musulmi da ake shawara da su akan abin da yake da alaƙa da yaƙi za su fahimci falsafa da hikimar da ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bijiro da wannan mahangar cewa a gina rami ɗin.
Na'am.
Wannan a nan a zaman da ya gabata mun kawo tambaya da za ta iya bijirowa, wanda a bahasin da ya gabata, bahasoshi da suka gabata, mun ɗan yi ishara da nuni a kai, wanda muna so a wannan muhallin mu ƙara akadawa da kuma ƙara bayyana wani abu ƙari wanda ba mu yi ishara da nuni ya zuwa gare shi a waɗancan bahasoshin da suka gabata ba.
Na'am. Na'am.
Abu na farko shine babu shakka duk wani musulmi da zaka tuntuɓa zai ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama zai iya sanar da shi al'amura da baya da buƙatar shawara da sahabban shi. Wannan abu na farko, duk cika al'umman musulmi za su ce ma Allah zai iya wannan aiki ɗin.
La'akari da cewa yana da alaƙa da gaibi kai tsaye, wahayi yana zuwa daga Jabra'il.
Yana da alaƙa da gaibi. Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama don mas'ala in ta tashi sai ya aiko Jibrilu alaihi salam ya ba ma'aiki labari akai.
Na'am.
Ƙari akan wannan, bal Abin da muka yi imani da shi kuma mafi yawan al'umman musulmi suke a kai, ba wai kawai Allah in ya ga dama zai yi mishi haka ba, la ba wata matsalar da ma'aiki bai san menene daidai a cikinta ba.
Tun a asali.
Tun a asali. Ba wai Allah in ya ga dama zai yi ba ne, la Allah ya yi. Illa daga nan tambaya za ta zo, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah yake da buƙatar ya shawara da sahabbai? Wanda a zaman da ya gabata mun fara ishara da nuni da fa'idojin yin shawara ɗin.
Wannan.
Illa abu na farko da za mu ƙara a kai, wanda a zaman da ya gabata na yi ishara da nuni a kai, shine salon da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bi na shawara da sahabbai, musamman abin da yake da alaƙa da wannan yaƙi ɗin, shine salon ya bijiro da mas'ala, ya yi ishara da nuni ya zuwa ga mafita a mas'ala ɗin.
Na'am.
Amma ba yana bayyana mafitar ba ne da unwanin wahayi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi ba, wanda sauran sahabban suna da buƙatar kawai su karɓa ba, ba su da ta cewa a kai ba. Da gaske abin da ya faɗa shine ƙwallin ƙwal halli da mafita, amma baya so ya bayyana shi da unwanin wahayi ta yanda sahabban ba su da ta cewa a kai. Wannan ya sa muka yi ishara da nuni. Akwai sahabban da in ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗarraha ya faɗi mahangar shi, ba sa cewa uffan,
Za su yi shiru.
sukan yi shiru, saboda suna ta'amuli da gogayya da wannan cewa ƙwallin ƙwal shi ne mafita, kuma ba sa da buƙatar su bayyana ra'ayinsu. Illa wannan baya nuna waɗanda suka bayyana tasu mahanga a wannan muhalli ɗin wai sun ci karo da wahayi. La abubuwa guda biyu ne. Muna da waƙi'i da cewa ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gani. Sannan muna da zaɓi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sahabbai a abin da yake da alaƙa da shawara su bayyana ra'ayinsu.
Na'am.
Waƙi'i kaɗa'an shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara da shi. Ta yanda idan sahabbai suka karɓi wannan mahangar tashi, so zai zama cewa kaɗa'an natija ta zama yadda ake so. Duk lokacin da kuma suka saba, wannan yana nuna natija za ta zama yadda ba a so. Illa ba dole ba ne a nan gurin tattaunawa da shawara wannan saɓawar a kira ta da sunan sun saɓa ma Allah ba. La wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su wannan ‘yanci ɗin su bayyana menene mahangarsu da ra'ayinsu.
Na'am.
Illa daga nan, musamman da wannan ƙarin bayanin da na yi, zai zo to me yasa za a bari su tattauna?
Na'am, in har ya zamana cewa ma'aiki ya san abin da yake haƙiƙa kuma ya riga ya bayyana, har ma ya zamana cewa wasu suna yin shiru la'akari da cewa sun san abin da ya faɗi shine daidai. To sai zai zamana cewa babu fa'idan ma su bayyana ra'ayin, ta yanda ko sun bayyana ra'ayinsu tunda ya riga ya faɗi abin da yake haƙiƙa, to bai da wani amfani kenan zai zama bayyana ra'ayin sahabbai.
Yawa shi wannan yasa a zaman da ya gabata muka fara ƙoƙari mu bayyana me yasa Allah ya ba su wannan zaɓi ɗin. Wannan duk cikin al'umman musulmi sun san Allah ya ba da wannan zaɓin, aya alƙur'ani ce, wa shawirhum fil amr.
Al'amur.
Allah kuma in ya ga dama zai iya sanar da ma'aiki me daidai. Bal mafi yawan al'umman musulmi suna cewa la Allah ya sanar da shi.
Na'am.
Illa me yasa ake tattaunawa? Saboda akwai hikimomi ne masu yawan gaske na yin wannan shawara ɗin.
Na'am.
Ɗaya daga ciki, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai yi yawan za a cikin al'umman musulmi ba daga farkon kawo addini nan har zuwa tashin kiyama ba.
Na'am.
Wannan ba wani musulmin da yake sawara shi a kwakwalwar shi, balantana ma har a rinka ganin wani abu ne da zai yi ko ba zai yi ba. La wata waƙi'iya ce da dukkan al'umman musulmi sun sani.
Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da lokaci da aka ɗiban mishi na isar da wannan saƙo ɗin.
Na kamayyatun, kamar yadda Alƙur'ani.
Wannan yana nuna cewa wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gangan jikin shi zai zama ruhin shi ya rabu da gangan jikinsa hatta a yau. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama yana ta'amuli da sahabbai akan ƙa'ida ɗin ba buƙatar su bayyana mahangarsu da ra'ayinsu a guraren da addini ya ba da damar su yi wannan. Wannan zai zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da wata mummunar sunna da wasu da ba su da irin matsayin shi za su hau a kanta su cutar da musulunci da al'ummar musulmi. Ta yaya? Idan ya zama cewa ma'aiki me yasa ake ganin bai buƙatar ya shawara da su? Saboda yana da alaƙa da Allah.
Na'am.
Jibrilu alaihi salam zai zo ya bashi labari na abin da yake shine daidai da mafita akan matsala din. Ba wani mai shakka cewa kada'an shugabanni masu zuwa bayan ma'aiki, Jibrilu alaihi salam ba zai zo ya ba su labari ba. Wannan ba shakka ba ko kwanto a kai. Lokacin da ya zama salon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi shine salon kada ya bari sahabbai su faɗi ra'ayinsu, zai zama ya samar da hanyar duk wanda ya jagoranci al'umman musulmi, al'umma za a rufe musu baki, ba su da halli su faɗi me suka fahimta, me suka hango.
Na'am.
Ma'aiki me yasa shi in yayi wannan salon daidai ne? Saboda yana da alaƙa da Allah. Jibrilu alaihi salam, ko kuma bari in ce Jibrilu alaihi salam kai tsaye yana zuwa ya bashi labari, ko Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya bashi labari ba tare da wasu da Jibril ba. Duk wanda zai zo baya ba wanda yake da wannan baiwa din, ba wanda ake wa irin wannan, kowane ne ko. To inda zai zama Allah kai tsaye ne zai bashi labari, ko Jibrilu alaihi salam ya zo ya bashi labarin hali.
La'akari da yankewan wahayi bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Wannan matsalar farko da za ta samu, saboda za a zo in ka tambayi al'ummar musulmi me sunna, za su ce ma shine zancen ma'aiki, aikin ma'aiki, tabbatarwar ma'aiki. Yanzu a daidai da wannan ta'arifin da aka yi ma sunna, shawara zai zama sunna shine menene? Mai gudanarwa kada ya shawara da waɗanda yake gudanarwa a kai.
Da amalan a aikace manzo Allah
Manzon Allah ya yi, saboda haka za a ce shine sunna.
Wannan.
Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya rufe wannan ƙofa din, saboda musibar da za ta biyo a baya in bai rufe wannan ƙofar ba, Allah kawai ya san iyakarta har duniya ta tashi. Ba wata matsala ba ce da za a ce kila sahabbai za su zo su tattauna daga baya, al'ummar musulmi in an zo a ce shikenan, ai a buɗe ƙofa, waɗancan da suka faɗa suka wuce bayan Allah ne. Lala, wani abu ne da za su tsabbaka ta su ce sunnar ma'aiki ce. Wannan zai zama musiba da bala'in da za a haifar ma al'umma, Allah kawai ya san iyakar shi. Saboda haka wani mutum ɗaya zai hau kujera da sunan ma'aiki ya yi abin da ya ga dama, kuma ba wani mai jur'a da ƙarfin halin da zai iya ce mai wannan abin da kake ba addini ba ne, saboda yanzu a hannun shi akwai wani dalili cewa ma'aiki ma haka ya yi. Abu na biyu, matsalar da take tarattubi a kai, cewa ma damar ya zama ma'aiki ba zai bar su su ambata mahangarsu ba a gurin da addini ya ba da su wannan dama ɗin. Wannan zai zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai sanya suke tunani ba, ba zai iya gyara musu ba daidansu ba, bal ba zai iya samar da waɗanda za su yi mai aiki ba. Saboda ga duk mutumin da ya bibiyi tunani da saƙafa ɗin al'umman musulmi, musamman waɗanda suka yi ma addini hidima, akwai abin da a yaren ɗalibai ake ce samar da ma'aikata. Shi akwai mabiya, akwai kuma waɗanda su suke aiki.
Ba zai taɓa yiwuwa ba ka ce duk cikar al'ummar musulmi wai su ne ma'aikata ba. La, wannan wani abu ne da waƙi'iyya tana ƙaryata shi, tana kore shi.
Na'am.
A koda yaushe masu aiki akwai menene ba su ne mafi yawa ba ba. La, dole akwai wasu ne waɗanda su suke yin wannan aikin ɗin ko menene. Tsawon yana da alaƙa da addini ko yana da alaƙa da ci gaban wani ƙasa ko yana da alaƙa da ci gaban wasu al'umma. Za ka ga asalin waɗanda za su tashi da wannan aiki ba su ne da cika al'umma ɗin ba. Ɗaya daga cikin amfanin ma'aiki ya bar su su faɗa mahangarsu, na farko zai gane yadda suke tunani. Na biyu zai gane abin da yake faɗa ma asasin sun gane ko ba su gane ba.
Na'am.
Me fa'idar ya gane yadda suke tunani? Saboda wanda ba daidai ba ya gyara musu. Menene fa'idar ya gano me suka fahimta a zantukan shi, menene ba su fahimta ba? Saboda wannan ne zai ba shi damar ya gyara ba daidai ba da daidai. Sannan wannan ne zai ba shi damar ya iya idiraki da gano cewa kowa ga cancantar da yake da shi, ya yake da buƙatar ya tarbiyyantar da shi. Wala Allah wani zai iya cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san wannan fa ko da bai ba shawara ba. Wannan ƙata'an abin da muke imani da shi ya sani. Amma me yasa yake da buƙatar ya bi wannan hanyar? Saboda ya koya mana mu masu zuwa. Ba wani wanda zai ce mu ma masu zuwa mun za mu iya gane kowa yadda yake fahimta, menene yake da buƙatar a bashi, ina ne tunanin shi. Laƙaɗa ba za mu iya ganewa ba. Addini nan kuma ɗabi'ar shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi ne al'umma su zo su ci gabantar da addini ɗin akan asasin waɗannan hanyoyin na zahiri ba da mu'ujiza ba.
Kuma zahiri muka tsaya muka duba za mu ga masu hankali ma abin da suke yi kenan. La'akari musamman misalin da su malam suka buga kan afwan abin da yake da alaƙa da malamai a makarantu misali, sukan bayyanar da tambayoyi ga ɗalibai, sukan ba su dama su faɗi ra'ayinsu don su gano kamar yadda su malam suka ambata suwa suka fi ganewa, suwa ne mustawan ganewarsu take kasa da abin da yake da alaƙa da wannan. A taƙaice hanya ce da masu hankali suke bi wajen tarbiyyantar da mutane ke.
Sosai malam, shi isharar da kai da nuni wanda za mu buga misali.
Na'am.
Shi Malam Shamsu na farko zai iya gyara ma su tunaninsu. Na biyu zai san kowa iya ina ne yake da ƙabiliya da cancantar ya tarbiyyantar da shi.
Na'am.
Abu na gaba muhimmi shine wanda nake magana da shi, zai samar da waɗanda za su yi mishi aiki da surar da yake so. Amma ma damar bai yi musu haka ba, to za su iya zuwa su yi abin da ba su gane me yake nufi ba.
Na'am.
Saboda yaushe zai iya ganowa sun gane 100% shine ya bar su su faɗi abin da suke gani.
Na'am.
Yanzu da za mu ƙaddara ya yi amfani da muƙamin shi na alaƙa da Allah, ya ce wane baka gane asasan me nake nufi ba, me zai ce mishi? Ai baka bar ni na faɗa ba, balantana ka gano na gane ko ban gane ba. Ko da mu ƙaddara al'ummar musulmi za su yi ta'amuli da shi, masu kallo waɗanda ba musulmai ba za su ce wani salon gudanarwa ce da yake yana mu'amala da mutanen shi ba sa ganewa. Alhali bai bar su suka faɗa ba, balantana ya san sun gane ko ba su gane ba.
ko ba su
Me mushkila in aka rufe wannan ƙofa ɗin? Ba za a taɓa samar da ma'aikata ba. Sai me in ba a samar da ma'aikata ba shine aiki ba zai tafi ba. Ko dai waɗanda suke yi daga baya a gano ai ba ma aiki suke ba, wala Allah barna suke yi, ko kuma daidai ne cakuɗe da menene ba daidai ba, ko aiki ya daɗe menene
bai kai ga nasara
bai kai ga natija ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala bai kawo shi a nan duniyar ya zauna ila masha Allah ba. La, yana da lokaci haddadadde da ake so ya isar da saƙon nan a cikin shi da kuma sura mai kyau. Hanya shine A buɗe babin ya bar su su faɗi ra'ayinsu, saboda wannan ne zai ba shi damar ya iya fahimta, fahimtar da mutane kuma za su ce eh, wannan hukuncin da ya yanke daidai ne, na wane baya fahimta al'amura da sura yadda ya kyauta da dacewa, wane ya fi kowa fahimta da sura yadda ya kyauta da, saboda ba wani abu ba ne da za a ce kawai ya yi amfani da gaibi.
Mm.
Na Allah in ya ga dama zai iya amfani da gaibin, amma a nan ba buƙatar wannan, saboda ana so addinin nan ya isa da sura ta ɗabi'a. Ɗaya daga cikin mushkilar da za a samu in shi bai samar da ma'aikata ba,
Mm.
ko dai ya jira yana jiran ƙaddara ta sama mishi da su, wannan Allah kawai ya san yaushe zai kawo su.
Na'am.
Ko kuma la'in an samu waɗanda za su iya yi, ba dole su yi da surar da shi yake so ba,
Mm.
saboda bai da wata rawa da ya taka gurin samar da su.
Mm.
In ma samuwa suka yi, ko dai Allah ne ya yi musu tasu falala ta daban, ko kuma ƙoƙari ne na ƙashin kansu. Saboda haka lokacin da yanzu shi yake so ya taka rawa a gurin ya juya su zuwa gurin da suke so, bai zama lalle su yi haka ba.
Na'am.
Saboda menene? Shi bai da wata rawa da ya taka gurin menene ya samar da su. Ba ina so in shiga wannan bahasi da wannan babin ba ne. Wannan falsafa ta gaba da hikima ta gaba da malamai suke bayaninta a muhallinta, ban san ko na iya isar da ita ba.
Na'am.
Fa'ida ta gaba, zai rufe ƙofar in an zo bahasi a kan shi da akan musulunci a zargi musulunci da salon shi salo ne na kama karya, salo ne da ba wanda yake da yanci ya faɗi albarkacin bakin shi.
Mm. Na'am.
Madamar wanda Jibrilu alaihi salam yake sauka a gurin shi, Allah kai tsaye yake magana da shi, ya ba da damar mutane su faɗi ra'ayin shi, wannan ba wanda ya isa ya tuhumi musulunci da cewa salo ne na gudanarwa ɗin kama karya, ba a faɗin albarkacin baki. Alhali wanda Allah kai tsaye yake magana da shi da wanda ake aiko mishi Jibrilu ya ba da wannan ƙofa ɗin. So wannan zai zama cewa ya rufe ƙofar a zargi musulunci da cewa wani abu ne da ba a faɗin albarkacin baki a cikin shi.
Mm.
Fa'ida ta gaba, in ya zama shi kaɗai yake yanke hukunci, mutane ba za su ji cewa fa wannan nauyinmu ba ne fa.
Mm.
Kawai za su ce la, ma'aiki ya yanke hukunci. Ba za su yi ji akwai wani nauyi a kansu na su tashi su yi aiki ba, ko kuma suna da wata rawa da suka taka a wannan aikin. Za su ce la, shi kaɗai yanke wannan hukunci. In ma nasara aka ce, za a ce menene shawarar shi ce. Su suna da wata rawa da suka taka, la, ba su da ita. Ba za su yi ihsasin nauyi ya hau kansu ba.
Mm.
Saɓanin in ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar su sai yanke hukunci, wannan shawarar su ce. Saboda haka suna jin cewa eh, mu muka ba da wannan shawara. Idan an ci nasara za su ce eh, wannan shawarar mu ce, mu da kanmu muka yanke ma kanmu wannan hukunci ne. In kuma ba a ci ba fa, za su ce wallahi laifin mu ne, mu da kanmu muka yanke wannan hukunci ɗin.
Mm. Na'am.
So zai sanya su su rinka ji cewa eh, tare da su ake damawa, wannan matsala ɗin da wannan al'amari ɗin nasu ne.
Mm.
Wannan kuma yana ɗaya daga cikin sirrin cin nasarar duk wani mutumin da ya ci nasara a duniya.
Mm.
Ya zama lokacin da yake aiki masu kama mishi suna jin cewa eh, wannan fa aikinmu ne. Lokacin da ba sa jin aikinsu ne, ba za a kai ga nasara ba. Ɗaya daga cikin hanyar da za a sa mutum ya ji aiki nashi ne a bar shi ya zama yana da ta cewa a ciki.
Mm.
A dunkule da sauran hikimomin da malamai suka yi ishara na hikima ɗin ma'aiki da umarnin Allah ya bari sahabbai su rinka ba da ra'ayinsu da mahangarsu, musamman al'amarin da yake da alaƙa da yaƙi.
Mm.
Idan wannan doguwar shimfiɗar ta bayyana, me muke so mu ci? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ya zo da mahanga da ra'ayin cewa a gina wannan rami din. Illa ya ɗan raha shi ne da surar irin da yadda aka saba za a kawo matsala a ce mutane su faɗi mahangarsu.
Mm.
Wace rawa Salmanu ya taka a nan? Shine bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa ga abin da yake fuskanto mu, sannan muna da buƙatar mu yi a zo a tattauna a ga wane mataki za a ɗauka. Bayan an zo gurin tattaunawa, ma'aiki yake cewa ɗaya daga cikin abin da zai iya zo mana hanyar warware wannan matsalar shine a gina wannan rami ɗin. Wani a bisa ɗabi'a, tunda wani abu ne da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da umarnin Allah ya ba da damar mutane su faɗi mahangarsu, a bisa ɗabi'a dole a samu wasu su ce wannan ba shi suke ganin ya kamata a yi ba. Wannan ɗabi'a in aka ce an buɗe hanyar mutane su faɗi ra'ayinsu, dole a samu waɗanda suke ganin la wannan ba shi suke ganin ya kamata a yi ba.
Na'am.
Me yasa za su ga wannan? Saboda a ƙwaƙwalwar Balarabe ba a saba irin wannan ba.
Na'am.
A ci gaban Balarabe babu wannan lissafin a yi rami a ciki. Balarabe bai san wani abu a yaƙi a zo a yi wannan ramin ba.
Na'am.
Balarabe bai da wannan ci gaba ɗin. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba da shawarar wani abu ne sabo da Balarabe bai san shi a yaƙin shi ba. Saboda haka a bisa ɗabi'a dole a ga ya zo da menene? Wani sabon abu, tun da bai bijiro da shi da unwanin wahayi na Allah ya yi ba wanda yake da ‘yanci ya saba mishi.
Wani sabon abu.
Wannan a bisa ɗabi'a dole a samu wasu su ba da shawarwari cewa la wannan ba dole ya zama shi ne mafita ba, ya kamata a yi kaza, a yi kaza. Kuma wani abu ne da sun san ma'aiki yana ba su wannan damar, bal har da gurin da ba su da yanci su faɗi ra'ayi suna faɗa fa, kuma da suka faɗan Allah ya ce ma'aiki ya kau da kai ya yafe musu. Har da gurin da ba su da yancin su faɗi wannan ra'ayin, ba hurumin su ba ne, ba aikin su ba ne, aikin Allah ne. Amma har a nan suna faɗa kuma ma'aiki ya kau da kai ya zuwa ga abin da suka yi. To ina ga gurin da an ba su yanci da walwala cewa la suna da yanci su faɗa.
Na'am.
Menene aikin Salmanu a nan? Shine ya yi musu bayanin cewa wannan fa ra'ayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bijiro da shi da sunan ana tattaunawa shine fa mafita.
Na'am. Na'am, gafarta malam, da yake lokaci ya mana za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku ɗora a wannan makɗaɗin ta maganar Salman insha Allah.
Insha Allah ban da damuwa malam.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na wato yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi gina wannan rami na Khandak da ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa sallam ya ba da umarni a gina shi, da kuma rawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka taka wajen ba da shawarar yadda wannan ra'ayin ko shawarar ta manzon Allah za ta samu wato ta haƙoƙi a waje, wato a aikata ta, musamman Salmanul Farisi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akar mu kuma labarkanmu da dawa hutun rabin lokaci.
To Malam Shamsu, na ƙoƙari ya zama bisa ɗabi'a akwai kyautata tsammanin masu kallo su ga sabon abu nake faɗa.
Na'am.
Wannan yasa nake ƙoƙari bayyana shi.
Na'am.
Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa salon shi na ba da shawarar, in aka kawo zai ce ga mas'ala, shi sai ya fara buɗewa. Wannan abin da yake buɗewa da shi wani abu ne da zaka ce shi ne mahangar shi, amma bai bijirowa da ita da unwanin cewa wannan ita ce mahangata na yanke hukunci ba. La ga wani abu a tattauna a kai. Wanda a ƙarshen tattaunawa ta tafi akwai guraren da dama zai bayyana cewa mahangar shi shine wannan. Kamar yadda mun yi ishara Abu hasoshin da suka gabata, so ba wani abu ba ne da yana da buƙatar in maimaita ba.
Ya gafarta malam, illa a nan wata tambaya za ta iya tasowa, wala Allah wani mai kallo zai iya cewa to idan haka ne, idan suka ba da shawara sai ya zama na cewa mahangarsu ta saba ma mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, tare da cewa mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam tabbas ita ce mafita al'ummar musulmi. To a nan ya al'amari yake kasancewa?
Eh, shi Malam Shamsu, ai kaga mun faɗa kama bayi da aka yi ai ba shi ne mahangar ma'aiki ba. Amma kuma ƙarshe a mahangarsu suka tafi.
Kenan yana karɓa kenan ko da mahangar.
La, ai ba ya karɓa ba ne, musamman ma a wancan mun yi bahasi ne, ai daidai wannan lokacin ya gaya musu asasan ba buƙata, saboda ba buƙata ɗin ba mujarradin mahanga ce ta abudi ba.
Mm.
Kamar yanzu mahaifi ne da ɗan shi,
Mm.
sakamakon mahaifin ya fi ɗan sanin rayuwa ya take gudana.
Mm.
Zai iya aure, ya zo ya ce wani wannan salon da ka ɗauko na aure fa wallahi ba zai ɓulle ba fa, zai fa bar baya da kura.
Baya ɓullewa. Mm.
Wani lokaci ɗan zai ki karɓa, wani mahaifin zai iya cewa to tun da bai karɓa ba ba ruwana da shi.
Mm.
Wannan ƙaɗa'an ba wanda zai ce addinin musulunci ne, saboda ba ruwanka da shi ya ba ka warware matsala ba ne,
Mm. Na'am.
ka ba shi dama ne ya je ya ta yin ba daidai ba.
Mm.
Mahaifa za su ce wane ni fa shawara na baka, da kuma cewa na girme ka na fi ka hangen nesa, saboda haka haka ke ganin ya kamata ai kana da cikakken yanci ka yi mana. Amma ƙarshe fa zai gano abin da mahaifin ya faɗa shi ne daidai, amma mahaifin ya yarda da ra'ayin ɗan, la bai yarda ba, amma kuma zai hana ɗan, la ba zai hana shi ba,
Mm.
saboda wani guri ne da ɗan yana da yanci ya yanke shi. A nan gurin da muke magana Allah ya ba su wannan dama ɗin, Malam Shamsu.
Na'am.
Saboda haka in sun yanke ba daidai ba, ba yana nuna ma'aiki wai ya yarda da ra'ayinsu ba fa.
Mm.
Amma kuma tun da shawara aka zo a yi, shawara ta yanke a tafi a kanta za a tafi, amma ƙarshe menene za a yi kafara, Malam Shamsu?
Na'am.
Za a yi kafara.
So a haƙiƙa dai ana ba su 'yanci ɗin kuma ana bari su tafi akan abin da.
E mana, saboda wannan maslaha ɗin ai, saboda in ma'aiki ya hana su su yi duk waɗannan maslahohin da muka faɗa yanzu babu su mana.
Mm. Mm.
Ma damar in sun tafi za a hana su, me yasa za a ba su damar mana? Tun farko a hana su mana, Malam Shamsu.
Na'am.
Shi wannan tsari ne na gudanarwa.
Mm.
So wani lokaci ƙa'ida za ta iya hukunta cewa ai da gaske saboda maslaha amma. Kuma wannan waɗanda suka karanta harkar gudanarwa za su fi gane me nake cewa, saboda yanzu ko dokoki da ake da za a ɗauki mutane ɗaya bayan ɗaya, ai ba kowace doka ce za a ce duk cikar mutane akwai maslahar su a cikinta ba.
Mm.
Amma wani lokaci ana duba maslaha ce ta gama gari gurin yin menene ya samar da doka.
Doka.
So wannan har da mai gida fa wasu dokoki da yake samarwa shi ma ya san akan wannan babin yake samar da su. A cikin gida wani lokaci akwai dokar da in an samar da ita za ta taɓa wani fa. Amma saboda maslaha ta game gari za a ce haƙuri za a yi saboda haƙƙaƙa wannan maslaha ɗin ita game gari.
Na'am.
Shi me aikin Salmanu a nan? Shi ne sakamakon ya fito gurin da dama an saba gina irin wannan ramin.
Mm.
Sai ya musu bayani cewa wannan mahangar da ma'aiki ya fara ɗan rahawa fa ta yi rami fa, ga fa fa'idar yinta.
Mm.
Tunda a farkon farawa wasu, tunda an buɗe ƙofa, wasu dole dama a ɗabi'a su ce ba sa gani, musamman ma ba su sanya ake ramin nan ba, ba su san me fa'idar yin shi ba. A sasan a duniyar Balarabe ba a san in an zo a yaƙi a yi wannan ba.
Mm.
So a bisa ɗabi'a dole dai waɗannan hanyoyin da suka saba na yaƙi su ne abin da zai zo musu a kwakwalwarsu.
Na'am.
Me rawar da Salmanu ya taka a nan shine shi ya sani a gurin da ya fito ana yin irin wannan ramin ba. Kuma daidai yanzu wannan adadin mutanen da yake fuskanto su da shirin da aka yi ba su da wata mafita in ba wannan ramin ba.
Mm.
Wannan yasa Salmanu yake ce musu me fa'ida wannan ramin? Yanzu wannan ramin in muka yi shi za mu hana duk wani abin hawa ya kawo mana hari.
Mm.
Da wannan surar da za su iya zuwa su gama da mu lokaci guda yanzu ba zai yi ba. Saboda ba su da hanyar zuwa gare mu sai hanyar da mu muka zaɓa. Idan hanyar da muka zaɓa ne, to dole za mu zaɓe ta ne da surar da adadin da zai iya zuwa ya kawo mana yaƙi adadi ne da za mu iya fuskantar shi. Wannan yasa yake ce musu ba yanda za a yi su fi mu yawa, su fi mu ƙarfi da makamai, sannan muna zaune a haka mu yi galaba a kansu.
Mm. Mm.
Muna da buƙatar mu yi wani abu da zai zama makamansu da yawansu ya dace da yawanmu da makamanmu.
Mm.
Menene zai haƙƙaƙa mana wannan hadafin? Shine da wannan ramin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake faɗa. Sannan shi ba yana ba su labari ba ne a matsayin wai mahanga ba, la, wani abu ne da dama fa a Farisa muna yin shi fa.
Mm.
So lokacin da suka ga yana bayanin a wani abu ne da a aikace suna yi, wannan wani abu ne da masu so su saba yanzu ba za su saba shi da sunan wani abu da Balarabe bai saba shi ba. La, mai magana din kuma a daidai wannan lokacin sun sani ƙasar Farisa ƙasa ce da tana cikin
Mm. Ƙasashen da na ci gaba,
ƙasashen da suka ci gaba, suna cikin super power. Ban san me zan ce mishi da Hausar da kowa da kowa zai gane ba. Suna daga cikin manyan ƙasashe da yawa masu ƙarfi a wannan lokaci din.
dauloli masu ƙarfi.
A cikin manyan ƙasa. Saboda haka lokacin wannan me wala Allah daga nan zai bayyana. Me yasa wasu musulmai suka tafi akan cewa Salman ya ba da shawarar? Saboda su kansu mushrikan Makkan suna zuwa suka gan shi suka ce wannan salon yaƙin Farisawa ne. In salon yaƙin Farisawa ne a cikin manyan al'umman musulmi a wannan lokacin Salmani ne. Wannan yasa aka ɗauki fikira aka ce menene Salmani ya kawo ta.
Mm.
Alhali la, ba fikira shi ba ce. Shi mi yayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan me yasa muke wannan tahlili? Saboda a gurin mu akwai riwaya Imam Ali alaihi salam ya faɗa cewa manzan Allah ya bijiro da shawara din.
Mm.
Wannan shi yasa ba wai muna so mu ce ba Salmanu ba ne. La, ko da mu kaddara Salmanu ya ba da shawara ba mushkila ba ne ba. Nan gaba za mu zo mu yi fardin Salmanu ya ba da. La, mu me yasa muke cewa ma'aiki ne? Imam Ali alaihi salam ya ce ma'aiki ya ba da wannan shawara din. Kuma Imam Ali yana nan hadisa ta uku.
Mm.
Yana nan hadisa ta uku. So Imam Ali alaihi salam yake cewa la, ma'aiki ya bijiro da wannan ba shawara a gina rami. Wasu ruwayoyin ma suna nuna lokacin da magana ta haɗa shi da mushrikan Makka suka yi mai magana, kuka yi wani abu kaza, yake cewa ai Allah ya shiryar da mu ya zuwa ga wannan. Wanda kaga ma'aiki yana so ya gaya musu cewa la, wani abu ne da kai tsaye fa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Mm.
Wannan yasa har da masu cewa Salmanu ya ba da shawara sun ce a ƙarshe sai da Jibrilu alaihi salam wasu ruwayoyi suka zo ya ayyada wannan shawara. Muhimmi aikin Salmanu shine ya musu wannan bayani din, wanda kuma yana da tashi rawa da zai taka, tunda wani guri ne da an ba da dama a tattauna, ma'aikin ya ga dama zai iya ce musu wahayi ne.
Mm. Na'am.
Wanda kuma a ƙarshen al'amari natija ya ba da natija da sura mafi kyawu. Wannan yasa kuma al'umman musulmi tun da tattaunawa aka yi duk cikarsu suna jin shawara a yi wannan rami ɗin shawarar mu ce. Me fa'idarta? Ɗaya daga cikin fa'idojinta, wannan zai sa su tun da su suka yanke shawara ɗin nan a ɗan kwanakin da suke su iya samar da rami ɗin.
Mm. To kowa ya ba da gudunmawar da yake iya ƙoƙarin shi a ga cewa an samar.
Kowa ya ba da gudunmuwar shi mana, saboda shawara ce da aka zauna aka tattauna. Saboda haka in ta ba da natija kowa zai ce eh wala mu muka kawo wannan nasara ɗin.
Mm.
To kuma tun da shawarar mu ce muna da buƙatar mu yi aiki ba na wasa ba, wanda nan gaba za mu zo mu yi maganar wahalar da aka sha gurin samar da ramin nan, musamman bisa la'akari da halin da musulmi suke da kuma kayan aiki a wancan zamanin. Har ta kai ga wasu musulmai suna cewa la, sai da fama al'ummar musulmi suka je gurin Yahuda wanda ba a shirya za a yaƙe su da su ba, suka karɓo kayan aiki sannan suka iya gina wannan rami din.
Mm.
So ina ga a ce ba shawarar su bace, za su rinka ganin wannan wani abu ne da kawai aka zo aka kallafa mana. Amma tun da shawara aka yi kuma aka bayyana kuma kowa ya fahimci me ake so a yi, wannan zai zama mutane sun tashi da kumajin menene su yi aiki.
Mm.
Kuma wannan waƙi'iya ce, ɗan adam in ya gano abin da ake so a yi fa a lokacin da sahabban nan me yasa suka karɓa wannan kira ɗin, wani abu ne da sun yi imani da shi.
So in ana so su motsa su yi aiki, akwai buƙatar su gane abin da ake so. In suka gane wannan ne zai ba da damar menene? Su motsa su yi aiki da sura mai kyau.
Na'am.
Saboda sun fahimci aiki din da sura mai kyau. Wannan kuma kamar yadda ka ambata miraran wata kiraran, malamai hanyar da suke bi gurin samar da ɗalibai. Wannan yasa za ka ga malamin daidai me yasa yake gano ɗaliban wa ya fi fahimtar karatu da sura mai kyau? Saboda ai ɗalibin yana buɗe baki ya magana ne. Wannan yasa wani abu an zo zai ce wane je kai wannan aiki, amma wane ko da an zo ba zai ba wane wannan aikin ba, saboda ya san ko ya bashi ba zai iya ba. Wannan salo ne musamman ma mu a makarantar mu Insafi.
Na'am.
Duk wanda ya karatu a makarantar mu ya sani. Bal ma duk ajin da akwai wani malamin mu, Allah ya ji kanshi ba dan ya rasu ba, yana faɗa duk ajin da za a zo ya yi magana a gama ba tare da wani wai ya yi ce me yasa ba, ni ina ganin kaza ba, zai ce wannan ba aji ba ne, kawai zan zo in yi magana ne in tashi in tafiya ta, wannan ba karatu muke yi ba. Me ta yaya zan yi in gane kun gane tambayoyinku da kaza ba kaza ba ne, ta nan wannan yake nuna min kun fahimci ina na dosa, wannan yasa kuke wannan tambayoyin da wannan gyararrakin fuska. Amma an zo an yi waye gane ban sani ba, amma gane me nake cewa ban sani ba. Wannan yasa muka buga misali a zaman da ya gabata, abin da sai ƙa'id yake faɗa, an tambaye shi yaushe ne karatunsu da sai da Imam qaddasallahu nafsahu zakiya ya fi daɗi, ya je lokacin da Imam yake faɗa Mustapha yana faɗa ɗan shi. Karatun ya fi daɗi saboda Imam zai faɗa ya ce kaza ne, bayan ya gama dama akwai yanci da walwalan mutane su yi magana. Ɗan shi Mustapha zai ce wannan abin da ka faɗa ne ina ganin fa da dalili kaza da kaza da kaza fa ba haka ba ne fa. Imam zai ce muƙaddara yadda ka fahimta haka ne, wannan abin da ka faɗa da dalili da kaza da kaza ba haka ba ne. Ya ce eh baba, wannan abin da ka faɗa ina ganin da dalili kaza da kaza da kaza. Sai da alƙa'id yake cewa karatun ya fi fita kuma ya fi daɗi. Me yasa? Saboda guri ne da ana so a tarbiyyantar da mutane. Amma a ina ake wannan karatun? Dama bahasul kharij ne. Bahasul kharij yana nuna menene gurin da za a yaya menene mujtahidai. So gurin da za a samar da mujtahidi da Farfesa ba a bari ya faɗi albarkacin bakin shi ba a taɓa samar da Farfesa na Allah da annabi ba. Muhimmi ni me nake so in ce, wannan wata hanya ce da kamar yadda ka faɗa masu hankali ita suke bi a duniyar nan ba. Duk mai so ya samar da wani abu mai kyau to dole sai ya bari fa inda yana so ya reni wani ya bar wannan wani ya rinka ko dai ya aiki da mahangar shi ko kuma menene a cikin aikin ya rinka shigowa da ita. Wannan ko har a gurin wanda yake zuwa mai aiki zai ce wani fada an yi kaza ina ganin yayi, zai ce la wannan kazan da kake faɗa yana da matsala, in aka yi shi kaji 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 matsalar da za ta auku. Wani lokaci kuma mai gidan zai ce eh fa wannan abin da ka faɗa fa abin dubawa ne fa. Wannan ka'ida ce ta tarbiyyar kowa. So kuma musulunci kamar yadda muka faɗa ya gini ya zo ne da dai wannan hanya ta yau da kullum da aka saba. Me yasa? Saboda yau mu ma mu zo mu iya yin musuluncin, mu iya wa musuluncin aikin, mu iya isar da musuluncin. Wa illa in ya gina akan mu'jiza da gaibi, wannan yana nuna ba za mu taɓa iya isar da shi ba. Muhimmi rawar da Salmani ya taka shine wannan.
Na'am.
Kuma sahabban da aka gama tattaunawa aka ce eh wannan shawara ɗin fa ita ce mafita ba, sai aka tashi da aiki. Menene fa'idar yin wannan aiki din?
Na'am.
Shi ɗaya daga ciki fa'idojin da wannan gina rami ɗin da aka karɓi shawarar ta haifar bayan al'umma sun gama yanke shawarar cewa eh lalle a gina rami ɗin nan. Bayan an gama gina ramin wata natija ya ba su. Yanzu sun haifar ma maƙiyansu da matsaloli da yana da buƙatar ya warware su. Matsala ta farko, maƙiyansu sun zo da kayan yaƙi ne da abubuwan hawa mabambanta.
Na'am.
Wannan ramin da suka tarar Yana nuna duk waɗannan ababen hawan da suka zo da su ba su da wani rawa da za su taka a wannan yaƙin na a zuwa gani.
Na'am.
Yanzu maimakon su zama kayan yaƙi da kayan da za su taimaka ma mushrikan Makka da waɗannan abokanan gamayyar su nasara, sai kayan suka koma musu nauyi a kansu.
Mm.
Yanzu ya za su yi da su? Ya za a kula da su? Abincin da za a tanadar musu, ila akilil ka'ima.
Na'am.
Musamman ma me yasa duk wannan lissafin zai shigo? Sun zo ne da sura suna so a yaƙi kwab ɗaya su gama da al'ummar musulmi su koma.
Mm.
Ba su zo da sunan za a yi wani yaƙi wanda zai ɗauki zamani mai yawa ba.
Na'am.
Wannan ramin da aka yi, wannan yana nuna musu cewa yaƙi ne da yana da buƙatar a daɗe ana yin shi.
Na'am.
Yanzu matsalar da za su samu na farko, adadin mutanensu yana da yawa.
Mm.
Idan sun yi shirin abinci nasu da na dabbobi na wata ɗaya, al'umman musulmi da wannan tsarin da suka yi, wannan yana nuna za a iya shekara ana menene wannan yaƙi ɗin.
Yaƙi.
Ya za su yi da wannan adadin na abinci da nasu da na dabbobin?
Mm.
Dabbobin yanzu ba kayan yaƙi ba ne, sun zama musu menene?
Nauyi.
Nauyi. Wannan matsala ta farko da rami ya haifar musu, mu kuma a ɓangaren mu ce ijabiya ta farko na amfanin yin menene wannan rami ɗin.
Mm.
Abu na biyu, zai rikita musu lissafi, saboda an zo musu da wani salo da Balarabe bai saba shi ba.
Mm.
Wani salon yaƙi ne da a ƙwaƙwalwar Balarabe ba irin wannan salon yaƙi ɗin. Lokacin da aka yi ma mutum, mutum yana tsammanin ai shi yana da ƙarfi, sai aka yi mai bazata, bazatar da bai saba da ita ba, to yakan rikice ne ta yadda kafin ya sake dawowa cikin lissafin shi da ya zai yi, wannan zai zama cewa ya ɗauke lokaci,
Mm. Mm. Mm.
saboda an yi mai wani abu sabon salo da bai saba da wannan salo ɗin ba.
Na'am.
Wannan kuma waƙiya ce ta rayuwar ɗan adam. Saboda haka an sama musu da wani sabon salo ne da ba su saba ya za su yi mu'amala da gogayya da shi ba.
Mm.
Abu na biyu da zai ba al'umman musulmi dama, wannan nasarar da mushrikai suke tsammani ba za su iya haƙƙaƙa ta ba.
Mm. Cikin sauƙin da suke tsammani.
Saboda ai wannan adadin da wannan ababen hawan da waɗannan makaman da suka zo, sun zo ne kawai su a Madina kwaf ɗaya su haƙƙaƙa su tafi.
Mm.
Yanzu yana nuna duk wata hanya ba su da wata hanya zuwa Madina sai hanyar da al'umman musulmi suke a nan. Kuma musulman sun yi shi ne da daidai ƙarfinsu. Wannan yana nuna na farko duk wannan rundunar ba za ta iya yiwuwa da wannan rundunar a shiga ba. Saboda haka dole a samu wasu wani adadi da zai iya menene fito na fito da al'umman musulmi, wanda kuma al'umman musulmin za su iya menene fuskantar shi.
Mm.
Saboda haka wannan salo ne da zai hana su haƙƙaƙa hadafinsu. Abu na gaba shine hasarorin da za su haifar ma da al'umman musulmi za su karanta.
Mm.
Tunda in suka zo da wannan yawa ɗin, ragamar yaƙi tana hannunsu, za su iya kashe duk musulman da suka ga dama. Amma musulman yanzu sun tsara shi da surar da kuma shahidi za a ɗauka fito, shahidi a lissafinmu ba a lissafin ku ba.
Mm.
Saboda a lissafin da Ƙuraishawan Makka suka yi da wannan rundunar za a iya samun shahidai barkatai.
Mm.
Amma yanzu lissafin al'umman musulmi na wannan ramin da suka gina, sun gina shi, wannan yasa za mu faɗa nan gaba. Malaman sun faɗa ramin yana da ƙofofi da su al'umman musulmin suka bar su, wanda yake nuna ma ƙofofin da aka bari al'umman musulmi sun lissafa.
Na'am.
Amma yanzu an ƙaddara wannan ƙofar mushrikan Makka sun iya zuwa ta wannan ƙofar su shigo, mutum nawa zai iya yin shahada? So ba zai yanzu su ɗauki shahidai da su surar da suke so ba. Wani abu ne da al'umman musulmi ko shahidi za su ba da, shahidi za su ba da a lissafin su.
Mm.
Su ba da shahidi a lissafin su, wannan yana nuna ma ya tarattaba bayan ya yi shahada sun lissafa shi. Amma in makiyaya ba suka ba su shahidan fa, za a ba su wani adadin da ba su sanya za su yi da shi ba, ba su lissafa ma wannan adadin ba. Wannan adadin ko koda ko an iya warware matsalarsu, dole ya bar menene baya da kura, saboda ba a lissafa ba.
Ba a lissafa ba. Abu na gaba, zai ba al'umman musulmi damar su ƙara ƙarfi, musamman a wancan lokacin da nau'in makaman da ake yaƙi da su wani abu ne da yana da buƙatar kayan aikin shi a ƙirƙira shi a hankali a hankali. Wannan zai zama yanzu sun tare mushrikan, zai ba da dama yanzu ana cikin yaƙin kuma wasu suna menene? Ƙoƙarin samar da menene?
Samar da makamai.
Makaman yaƙi ɗin.
Zan suna ƙara ƙarfinsu kenan.
Suna ƙara ƙarfi mana, suna ƙara ma kansu ƙarfi. Ba wani abu ba ne da yanzu iya waɗanda suke ba in aka zo aka yaƙi aka gama shi kenan an gama. La, wannan zai ba su damar su ƙara ma makamansu ƙarfi. Abu na gaba, zai ba su damar samun dakewa, su iya jurewa a daɗe ana yaƙi ɗin. Saɓanin mushrikan sun zo sun yi musu kaf ɗaya.
Mm.
La, yanzu ba wani abu ne da za a yi muna kaf ɗaya ba. La, wani abu ne da za mu iya jurewa a jima ana menene?
Ana yi.
Yaƙi. Wannan ɗaya daga cikin fa'idoji ijabiya na yin menene? Wani rami ɗin.
Na'am.
Illa a nan shi wani darasi za mu ɗauka a nan? Kamar yadda na faɗa, adatan malamanmu kuma inda tarihi tahlili ne a makarantarmu, duk wanda ya karanta tarihi, mu a makarantarmu ba a zuba tarihi haka kawai ta tafiya. La, safi ana tsayawa a yi ci yanzu mu ɗauki darasi, tunda me fa'ida? Ɗaya daga cikin fa'idojin karanta tarihi shine mutum ya ɗauki darasi.
Mm.
Wannan yasa Allah ya zo ya ba mu kisa Annabi Yusuf alaihi salam, kammalallen kisa alkur'ani. Me yasa? Saboda mu ɗauki darasi.
Na'am.
Wallahu ghalibun ala amrihi.
Ala amri.
Shi a nan malamanmu suna cewa a nan akwai wani darasi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya ma al'umman musulmi.
Na'am.
Shine kada mu yi ƙanƙamo da daskarewa namu kawai, mu shiga rigar ai ba haka aka saba ba, ba haka muka taso muka ga ana yi ba, wannan sabon al'amari ne. La, mizani da ma'auni ba sabo ko tsoho ba ne. Menene zai haƙƙaƙa muku hadafinku cikin sauƙi
Mm.
kuma bai saba ma koyarwar musulunci ba?
Na'am.
A nan ne zai zo ko da Salmanu ya ba da shawara. Wannan yana nuna musulunci yana da buɗaɗɗen ƙwaƙwalwar karɓar ko menene ma damar abu ne mai kyau. Wannan ya sa ma'aiki yake ta jaddada mana hikima ɓatar dabbar mumini ce, shi ya fi dacewa da ita, duk inda ya ganta ya ɗauka.
Mm.
Saboda wannan tunanin a gina rami ɗin nan wani abu ne da babu shi a ƙwaƙwalwar Balarabe, kuma bai saba da shi ba. Amma kuma ta hanyar shi al'ummar musulmi suka haƙƙaƙa menene? Nasara, suka wargaje babban haɗarin da yake fuskanto da shi, wanda hadafi shine menene? Tattara musuluncin gabaki ɗaya a kare da shi.
Mm.
Wannan yasa a nan malamai suke cewa shi bahasi ba shine wai mu rinka cewa sabo ko ba sabo ba. La, wannan sabon mai kyau ne, ya fi tsofo inganci da kyau.
Mm.
Wannan muna da buƙatar mu aje tsofo yin safi.
Mm.
Yaushe za mu yi ƙanƙamo mu riƙe tsofo lokacin da ya zama sabo ba mai kyau ba ne? La, wannan tsofon ya fi kyau, ya fi dacewa da ma'aunai na duniyar hankali da addini. Wannan kaga lokacin zai zama cewa za mu ce muna nan akan tsoho da muka saba da shi.
Mm.
Wanda insafi ɗaya daga cikin abin da za ka iya cewa musamman ma abota addini a ƙasar Hausa muke fama da shi, shi muna da ƙanƙamo fa a tsofo fa.
Mm.
Wannan mu tsaya mu kalli kanmu, tunda amfanin wannan bahasoshin shine mu ɗauki darasi.
Na'am.
Muna da ƙanƙamo a kan tsoho, musamman ma abota addini. Su matasa dama suna son sabo, amma masu addinin mu muna da ƙanƙamo akan haka aka saba.
Mm.
Aka ga kana ƙoƙarin canza abu, ba a tsaya a yi la'akari da cewa wannan abin da kake so ka yi shine afdalu ko ba shi ba ne. La, kawai za a ce ba haka aka saba ba.
Mm.
Wannan yasa kuma mukan daɗe har a masu irin fahimtar mu In muka je wasu ƙasashe sai mun ga har a abin da ya shafi addini sun wuce mu. Muna tsofan menene yayi malam. Wannan waƙi'iya ce ta yanda kana ɗan raha wani abu mai kama da sabo ba a tsaya a yi bahasi cewa la wannan sabon da ya kawo ya da gaske me ijabiyar ɗin shi, me fa'idodin da yake la kawai za a haushi kawai da suna. Wani lokaci ma wani zai ce ma ba haka aka saba yi ba maulana.
Mm.
Wallah sun ma za to don haka aka saba sai me to Allah ne ya ce da abin da aka saba shine daidai. La bahasi shine a tsaya wannan abin a kalle shi da idon basira. Eh wallahi ya fi kyau. Me yasa to ba za a ji wanda ake ba karɓi wanda ya fi kyau ba? Tunda ai hadafi shine mu ci gaba,
Mm.
ba mu daskare ba. So insafi wannan wani abu ne da muna da buƙatar, musamman ma ina faɗa ma abuta addini. Aka ga sun cika faɗa da duk wani abu da yake sabon maulana. Wani lokaci ma suna faɗa da shi ba su ma tsaya suka gane ya yake ba.
Mm.
Wannan yasa za su ce haramun ne, daga baya su dawo menene su tarar da kansu, eh dole sai sun karɓe shi kuma su karɓe shi. Wanda da ba su yi wannan gaggawar ba, sun tsaya sun kalle shi cewa eh ya yake ne, me ijabiya ɗin shi, me matsalolin da yake da shi, sannan su ba shi hukunci. Wannan kaga shine zai zama sun yi abu da ya kyauta da dacewa.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi ɗin, da shawarwari da manzo sallallahu alaihi wa sallam yake ba da dama ga sahabbai su bayyana su a cikin al'amura mabambanta, daga ciki har da abin da ya shafi abin da ke da alaƙa da yaƙi. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da kuma karɓan saƙonninku. Muna fatan samun kiraye-kirayenku da kuma saƙonninku insha Allah. Kamar yadda muke fatan kasancewarku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmakumullah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗorawa daga inda suka tsaya.
Wato Malam Shamsu, ina kan wata gaba ce da muna da buƙatar mu duba ta insafi, musamman ma'abuta addini Hausawa. Za ka ga fil a'ammil aglab ba mu cika karɓar sabo ba. Wannan yasa abu ko ga yanda aka saba yi, tun wani sabon salo ya shigo, ka ga a farkon al'amari za a yi ta rigima da shi, sai dai in ya farlanta kanshi ba yanda za a yi so sai a ƙyale shi.
Sai a karɓa. Mm.
Wanda ƙa'ida ta addini ba shine rigima da sabo ba, da cewa wai mu haka muka saba.
Mm.
La, muhimmi wannan abin me fa'idar shi, me amfanin shi, zai fi kai mu ya zuwa ga hadafi mai kyau da musulunci yake so ko kuma la zai taimaka mana gurin mutuntakar mu ko kuma la.
Mm.
Ba mujarradin yana sabo ba.
Mm.
Wanda za ka ga ma'al'asafi shadid har yanzu ana fama da wannan matsala ɗin. Mutane sun fi so abin da aka saba da shi ya zama akan haka ake, ba tare da la'akari da wannan da muka saba ba shine abin da ya fi, ko kuma la wannan da aka kawo. Wannan yasa kuma a gurarenmu musamman masu fito da fatawoyi a aljihunsu, wannan yasa suna ganin sabo ba tare da ma sun gano me yake nufi ba. Wannan yasa duk wanda ya san wannan abin yana jin yadda suke fitar da hukuncin shi zai ce la waɗannan wala ba su ma gane me ake nufi ba.
Mm.
Menene wannan gaggawa ne? Wanda la ƙa'ida ta addini kowa yana faɗa, manzon Allah ya ce hikima ɓatattar dabban mumina ce.
Mm.
Yanzu me yasa aka ci nasara a yaƙin Khandaq?
Mm.
Saboda an ɗauko ra'ayin da salon wasu na yaƙi da Balarabe bai saba ba. Me yasa al'ummar musulmi suka ɗauko shi? Saboda shi ne hanya ƙwaya ɗaya a wannan lokacin da za ta haƙƙaƙa musu Hadafinsu da sura mai kyau.
Na'am.
A abin da suke da shi wanda aka saba da shi ba zai iya taɓa haƙƙaƙa musu hadafinsu ko ƙwaya ɗaya a cikin shi ba. Wannan yana da buƙatar a karɓo wani abu da zai haƙƙaƙa hadafi a wannan lokaci. Kuma ya haƙƙaƙa. Kuma wannan ya taimaka gurin menene? Wanzuwar musulunci ɗin. So shi bahasi ba wai mahangar suwa ne ba ga yanda muka saba ba, la me fa'idar wancan, me fa'idar namu, mizani da ma'auni, saƙon da abin da wannan abin yake ɗauke da shi da namu wanda yake ɗauke da shi. Ƙari akan wannan bisa la'akari da zamani, tunda zai iya yiwuwa namu a zamanin da aka yi shi shine ya fi dacewa.
Na'am.
Amma yanzu a zamaninmu wannan abin ba zai tafi ba, ba sai mu ce a zamanin shi shi ya fi dacewa. La, mun ji wancan zamanin yana da kyau, yanzu a zamaninmu yana da kyau ko bai da kyau? A zamaninmu la wallahi ba shine abin da ya dace ba. Muna da buƙatar koda na wacin gadi ne mu ɗauko abin da zai hau wannan zamanin da ya dace da mu, ya dace da lissafin hankali, ya dace da ƙa'ida ta addini. Idan al'amura suka sake juya suka koma irin na da, sai mu koma mu menene wannan lissafin mu na da.
Na'am.
Kuma wannan zai taimaka alhaƙu wal insafu. Wannan yasa zaka ga a wasu gurare har a bahasoshi na addini, yanda bahasin addini yake samun ci gaba da buɗewa, zaka ga irin guraren mu tabbataccen abu ne malam. Iyaye da kakanni har da littafi shi aka saba yi, kuma ba wanda ya sai ya canza shi malam. Sai ba tare da la'akari ba da wannan littafin yanzu da gaske shi muke buƙata, yana warware matsala ta yadda za ka ga an daɗe. Wannan yasa duk wanda sai a rinka cewa waɗanda suka fita waje sun tafi sun yi sauri sun zaba kaza ila akirul qa'ima. La, salon ne muna da buƙatar mu duba shi. Yana da nashi fa'ida da wannan surar da muke tafiya, ko muna da buƙatar mu canza shi wanda zai dace da zamanin da muke tafiya ɗin nan.
Na'am.
Muhimmi shi a ƙa'ida ta addini ba wani abu sunan shi ƙanƙamo da daskarewa. La, hikima ɓatattar dabbar mumini ce. Duk gurin da ya ganta zai karɓi kayan shi, shine ma tafi kyautuwa da dacewa da ta zama menene ya tashi. So wannan yasa ƙa'ida shine don yanayin al'adar wasu ce ba shi yake nuna in dai ta fi kyau ba ba za mu ɗauko ba. La, matsala shine mu aje tamu mai kyau mu ɗauki mara kyau, amma mu ɗauka mai kyau wani abu ne ci gaba ne, alhaku wal insaf. Wanda kuma za ka ga akwai al'umman da akasin mu ne, su sun yi imani da ci gaba, sun yi imani da sabo mai kyau su karɓe shi, wannan yasa suke saurin ci gaba.
Na'am.
Kuma Malam Shamsu za ka fi masu kallo gane me nake cewa. Akwai waɗanda akasin mu ne insafi, shi duk wani abu mai kyau in dai suka gano mai kyau ne to ba ruwansu da cewa namu ne ko ba namu ba ne, kawai za su mai da shi nasu.
Na'am.
Kuma wannan yasa kake ganin menene suna saurin ci gaba, saboda su sun yi imani da mu karɓi mai kyau,
Na'am.
ko da ko za a ce ba namu ba ne. Wannan yasa wani lokaci za ka gana wasu ne, amma in suka karɓa a kwana a tashi sai ya koma ka annahu menene nasu ne.
Nasu.
Waɗancan da suka karɓo a gurinsu su suka ɗauka a menene a gurinsu. Muhimmi wani abu ne da muna da buƙatar insafi mu kalla, bil khusus na ƙara jaddada ma'abuta addini wani lokaci sun fi ƙanƙamo da daskarewa akan cewa ba haka aka saba. Wallahi abin kunya ne ka zo kuma kana ma'aiki yana cewa hikima ɓatattar dabbar mumini ce. Ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka kawo shine yanzu an yi shawara a gina rami khandak. Ga fa'idojin gina wannan khandak ɗin, ya aka gina shi. Malamai suka fara bahasi iya ina aka da ina da ina aka yi ramin nan, wanda ban da buƙatar ya ta kawo zantukansu da suka kawo. Kawai muhimmi da kalma ɗaya, al'umman musulmi sun duba garin Madina ne cewa waɗannan tawagar da ba a saba ganin irin ta ta tunkaro wasu ba a yankin Larabawa da wannan adadin da wannan ƙarfin da wannan shiri ɗin, ga ta yanzu an waye gari rana tsaka tana fuskantar al'umman musulmi.
Ta ina da ina ne wannan rundunar za ta iya kawo a gare mu da wannan hadafin da suka sanar su iya haƙƙaƙa shi.
Na'am.
Duk hanyar da ya zama cewa wannan rundunar za ta iya shigowa, al'ummar musulmi suka yi mata shirin. Wannan shine wannan rami ɗin da suka gina, sai iya gurin da suka san rundunar in ta fuskanto to za a yi fuskance mu ne da iya adadin da za mu iya fuskantar ta.
Mm.
Wannan a dunkule, tunda akwai guraren da bai buƙatar rami, kila akwai wasu abubuwa da ba za su ba runduna damar ta shigo ta wannan gefen ba.
Mm.
Wannan kaga ba buƙatar su zo su yi rami a nan gurin.
Mm. Na'am.
Saboda haka an gina ramin ne iya abin da zai zama cewa ya bar ma al'umman musulmi hanya ƙwaya ɗaya da za su iya fuskantar mushrikan Makka ɗin nan da surar da ba za su fi ƙarfin al'ummar musulmi ba.
Na'am.
Gurin gina rami ɗin nan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙari ya raba aiki ta yanda zai zama aiki ɗin ya yi gudu.
Mm.
Saboda in aka ce ga aiki amma ba a san wanda zai yi shi ba,
Na'am.
ko dai a haɗu a yi shi ba da sura mai kyau ba, ko kuma a ƙi ƙarshe a rasa wane ne za a bincika.
Mm.
Me nake nufi? Yanzu in aka zo aka ce wannan abin aikin wane ne, to wannan yana nuna in an samu matsala an san wanda za a je a nema, saboda ya aka yi wane baka yi aikinka ba. Kuma mutum ne da yana so ya yi wannan aiki ɗin, saboda haka zai iya ƙoƙari da duk abin da ya mallaka na ƙarfi ya aiki ɗin nan da menene sura mai kyau.
Mm.
Su ma'aiki ya raba aiki ta yanda kowane mutum, kowace majmu'a sun san menene aikin da aka ba su na ƙoƙari gurin gina rami ɗin.
Na'am.
Daga ciki malamai sun yi bayanin cewa rami ɗin nan yana da ƙofofi. Wannan shi ma malamai sukan yi ƙoƙari su yi bahasin ƙofa nawa yake da shi.
Mm.
Wanda almuhimmu rami ɗin yana da ƙofofi. Wani lokaci masu ruwaya ɗin su ce sun san ƙofofin adadi kaza ne, kowace ƙofa an sa mata mai gadi wanda yake kula, an sa musu waɗanda suke kula da wannan ƙofa ɗin, ta yanda in wani na ƙoƙarin ya iya shigowa ta nan zai zama cewa sun ba da abin nan. Wani lokaci masu ruwaya su nuna la wallahi ba su san ina ma ƙofofin suke ba. Almuhimmu ba haka kawai aka yi shi ba ba tare da lissafi ba. Na wani abu ne da yanda aka lissafa za a yi gina rami ɗin da kuma yanda rami ɗin zai kasance duka an yi lissafin shi.
Mm. Mm.
Wannan yasa ya zama cewa yana da ƙofofi. Haka kuma malamai sun shiga bayanin wasu hususiyoyi da yake da shi. A ina ne a itace suke, a ina ne ya zama cewa ruwa akwai ruwa, da sauran abubuwan da malamai suka yi ishara da nuni a kai akan yadda shi wannan rami ɗin yake. A nan suka shiga bahasin cewa a ina aka gina rami ɗin, wanda malaman sun yi ta kawo cewa muka kalli yadda Madina take, wannan yana nuna an gina shi a ɓangare kaza, wannan yana nuna daga ɓangare kaza ya taso zuwa ɓangare kaza. Muhimmi na taƙaita zance cewa shine duk wani guri da aka san wannan rundunar za ta iya shigowa, to al'ummar musulmi a nan gurin suka yi mishi rami. Muhimmi a nan shine al'ummar musulmi sun gina wannan rami ɗin, sannan raba aiki aka yi gurin gina rami ɗin. Ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka kai ruwa rana, kwana nawa al'ummar musulmi suka ɗauka suna gina rami ɗin,
Mm. Na'am.
wanda akwai zantuka mabambanta cewa wasu su ce kwana 6, wasu su ce kwana 10, wasu su ce wata ɗaya ko kusa da wata, wasu su ce kwana 24, wasu su ce kwana 20.
Wasu su ce kwana 15. Wannan da adadin da malamai suke faɗa. Illa ɗaya daga cikin waɗanda ya yi ƙoƙari ya yi lissafi na hankali a gina rami ɗin saboda ya taimaka mana gurin gano kwana nawa ne akwai sai da Murtada.
Na'am.
Yake cewa maganar a ce kwana 20 ne ko wata ɗaya wani abu ne da bai kamata a kawo shi a cikin wannan bahasin ba. Me dalilin shi? Cewa malaman tarihi sun kawo mana cewa akwai wasu mutane da suka kawo ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin tasowar mushrikan Makka.
Na'am.
Wannan yaushe waɗannan mutanen za su zo su ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ga mushrikan Makka nan sun kama hanya zuwa ga Madina da adadi kaza da shiri kaza, lokacin da mushrikan Makka nan suka menene?
Tasu.
Su. Masu kawo hanya, masu kawo labari ɗin nan, ruwayoyi suka ce mana kwana 4 suka yi suka iso suka ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam labarin cewa ga abin da yake fuskanto ku. Saboda haka yaushe masu ba da labarin nan suka taso? Bayan mushrikan Makka sun kama hanya. Yaushe suka iso? Kwana 4 da tasowar su. Wannan zai ba mu damar cewa yanzu za mu iya lissafi cewa kwana nawa mushrikan Makka suka yi a hanya. Ƙarshe mu ninka kwanakin da suka yi akan hanya so 4 akan na waɗannan da suka taso su ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam labari.
Na'am.
Wannan muka ninka shi.
Muna da kira Assalamu alaikum wa rahmatullah.
lokacin su ne Malam Shamsu.
Wa alaikum salam Malam Abdullahi.
Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Barka dai.
Na'am, su malam suna jin ku, bismillah.
Sunana Uzaifa daga Bauchi.
Na'am, Malam Uzaifa, su malam na jin ku, bismillah.
Da Allah zan dan yi tambaya ne amma ba ta cikin maudu'i ko da dan da yake na samu dama ne yanzu din.
To bismillah, su malam na jin ku.
Allah ya sa na sani.
Nace da Allah me hikimar makarantar 'ya'yan gidan Annabi da ya zamo ba a cin zomo da kifi mara bawo?
Na'am.
Shine nake so da yake na samu dama, na san ba maudu'in ba ne dai.
To insha Allah su malam sun ji ku, Malam Huzaifa.
To shikenan, na gode.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, sannan ku. Na'am, gafarta malam, da yake suna cewa ba maudu'in ba ne, so duk da ban sani ba hukunci ya so ya tambaya, amma kamar
La, ai shi ba hukunci nake so ba sani ba, yana so ya san me hikima.
Hikima.
Da wani ya riga ya fardin hukunci cewa haramun ne a makaranta Ahlul Baiti, amma me hikimar da take ciki? Shi wani lokaci hukunce-hukunce zai iya yiwuwa ya zama cewa ko dai an bayyana hikimar su a ruwayoyi, ko kuma ya zama yau da gobe bincike ya tabbatar da hikimomin da yake ciki. Wani abu kuma zai iya yiwuwa iya ruwayoyin da suka zo hannunmu ba a bayyana wannan hikimar ba, kuma zuwa yanzu bincike na zamani da cigaban zamani bai tabbatar da shi ba. So mene nake so in ce, ba ko menene zai iya yiwuwa ya zama cewa an bayyana hikimar shi ba, amma ba ina cewa waɗannan wai ba a bayyana hikima ba fa, musamman ma da shi ma ya faɗa bai da alaƙa da maudu'in mu, la kawai ya samu faraga ne. So kaga ba zai yi ba tunda faraga ya samu in ki amsawa ga baki ɗaya ba, kamar yadda kuma na ce zan ansa ga baki ɗaya zai zama cewa na fita maudu'in. Amma yanzu muka ɗauki kifi, bari in ɗauki ƙwaya ɗaya da ya faɗa cewa wannan zai iya koma ma bahasoshi da bincike na zamani ya tabbatar da suna faɗa cewa wanda yake da ɓawo, wannan ɓawon yana taimakawa gurin tare menene Cutuka da virus ɗin da yake ɗauke da shi, wannan yana ɗan naƙaltowa ne. Wanda bai da shi, shi kuma zai zama bai da wannan abin tarewa ɗin. So ta yanda in aka zo mai ɓawo, kaga ana kankare shi, zai zama duk wannan cutukan da ya kwaso da virus ɗin zai zama shikenan an wanke su, ta yanda zai zama mutum abin da zai ci ba bai ci shi tare da waɗannan cutuka ɗin ba. Ba ina cewa wannan shine dalilin da yasa ake cewa
ya haramta
ya haramta ba, saboda wasu lokuta akwai tambayoyin da a wannan zamanin ana yin su, amma a wancan zamanin Imam Ali ya ce musu saluni suka ke tambayoyin da ya kyauta da dacewa. Su wani lokaci wasu abubuwan zai iya yiwuwa a ci gaba zamani ya zama an yi bayanin su, wanda na san Alwilaya sun yi shiri na likitanci wanda Dr. Nasir Tsafe ya kawo a likitanci ya yake da kuma matsalolin da kifin mara ɓawo yake ɗauke da shi. So wannan kaga ba fanni na ba ne wanda zan yi bayani da sunan shi, ko wannan na nakalto ne saboda ya yi tambaya cewa la har a binciken zamani zai ya je ya bincika tsakanin mai ɓawo da mara ɓawo, me fa'idar ma ɓawo ɗin a jikin kifi ɗin. Muhimmi zai iya koma ma Alwilaya in ya nema, zai zama cewa za su binciko su ba shi bahasi ɗin, sai ya ji ga bakin wanda yake fil ɗin shi ne da fanni ɗin shi da majal ɗin shi ne. Muhimmi wannan tambayar za mu iya maida ma Malam Ibrahim Abdallah ita, shine wanda yake da alaka da ahkam, wanda shi ma in aka maida mai zai iya cewa ɗaya daga cikin maudu'an shi ba bayanin wannan hikimomin abubuwa ɗin, amma zai iya maida mishi, shi ya fi zama aula ya zama cewa ya yi bayanin shi. Wannan na gwama guda biyu ne tsakanin amsa mishi da kuma cewa ba ta da alaka da maudu'i na.
Na'am.
So shi muka zo muka kalli cewa masu ba da labarin nan sun taso ne sai da mushrikan Makka suka taso, sannan suka kama hanya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam labari, wanda an ce mana sun yi kwana 4 a hanya. Wannan yana nuna ƙarshe mu ci yanayin tafiyarsu ya ninka na mushrikan Makka so 4, wanda muka ninka shi so 4, wannan ne zai ba mu cewa mushrikan Makka sun yi kwana 16. In ya zama 16, mun cire kwana 4 da masu iso labari suka ba da, wannan yana nuna kwana nawa suka yi. Muka cire kwana 4 a cikin 16, zai zama kwana 12 suka yi, wanda yake nuna gina rami din ya ɗauki kwana 12 har isowar mushrikan Makka, wanda zaka ce kwana 10 ne da wani abu. In kuma mun ɗin ce la a yanayin tafiyar su da abin hawar su fa da masu kawo labari ba zai yi ka ninka shi 4 ba fa 3 ne. Wannan zai taimaka mana gurin sanin adadin, wanda yake cewa a ƙarshe ya kamata a fara bahasin kwana 10 fa abin da ya kasa ne fa, ba bahasin aje 20, 30, 20 da wani abu ba, la wannan duk babu shi. Bahasi na ganar rami ɗin nan an gina shi ne ko dai kwana 12 abinda menene ya yi kasa.
Na'am. Gafata malam, muna godiya sosai da yake lokaci ya riga ya yi mana halin shi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu masu girma, nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Jidi da ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara tana gabatar, muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.